Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, kafin in yi bayani, kowa ya riga da ya san me za mu bayani a kai tun daga title na wannan bidiyon da ma thumbnail na wannan bidiyon. Kowa ya riga da ya san za mu yi bayani akan sabon application na Fintopio, wanda yanzu haka an yi launching ɗinsa a Play Store da App Store da ma dai sauran stores gaba ɗaya wanda ake downloading na application. Insha Allahu za ku same shi. Ko da a ce baka same shi ba, so insha Allahu idan dai kana bibiyan mu a Telegram ɗinmu, so za ka san da wannan. Masu buƙatar su yi joining Telegram group ɗinmu, link na comment na farko ko a description, duk wanda ka shiga is okay. Ko ka je Telegram ka yi searching Musti Tech Legit Update. So ka almuhim dai kawai in kana so ka yi joining wannan group ɗin, link na comment na farko, za ka ga na yi comment, sai ka taɓa link ɗin zai kai ka. So wannan shine. A kuma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ku mance da subscribing. Zan nuna muku yadda mutum zai yi linking ɗin application ɗin shi da kuma wannan Telegram Fintopio ɗin ya haɗe baki ɗaya ba tare da ya sha wahala ba. So da farko da fara mun shigo Fintopio ɗin mu, kai tsaye zai kawo wannan fuska. So wanda ba su san yadda ake downloading ɗinsa ba, za mu koma can Play Store mu yi downloading ɗinsa kai tsaye. Idan muka zo Play Store kamar haka, muna home, na tabbata da yawancin ba mu san yadda ake downloading ɗinsa ba. So kai tsaye zan zo sai in yi searching da shi wannan a ainihin Fintopio ɗin, saboda ba kowa zai iya. Abin da yasa nake bidiyon a dalla dalla saboda wasu ne, wani in an yi da gudu zai wuce zai fahimta, wani kuma idan ba aka yi da gudu ba zai fahimta ba. So kun ga an ɗauka alhakinsu, ya kamata a ce mun yi bayani dalla dalla. So abin da zan yi, kai tsaye zan yi clicking akan Fintopio. So after na yi clicking akan shi, kowa da kowa ya riga da ya san logo na Fintopio, ba sai na muku bayani ba. Ba wanda yake mining wanda bai san wannan logo ba. So wannan shine. Ina roƙon ku da har yanzu kada ku manta da subscribing da liking da sharing. Sannan kada ka mance wannan group ɗin ya wuce ka. Na tabbata da insha Allahu zai matuƙar taimaka maka kuma zai amfane ka. Kuma sannan idan dai kana bibiyan wannan group ɗin namu a channel ɗin namu, idan har dai baka cikin wannan group ɗin, zan iya cewa kamar baka bibiyan mu ne. Because yawanci abubuwan mu yana cikin wannan group ɗin. Wasu abubuwa ma da giveaway da wasu abubuwa da ciki za mu rinƙa yi insha Allahu. So wannan shine. Abin da za ka yi shine, kai tsaye bayan ka shigo cikin Fintopio ɗinka a cikin Play Store, za mu yi open ɗinsa kai tsaye. So bayan mun yi open ɗinsa, zai kawo mana shafi kala kamar haka. Zai ce mana "Join Fintopio in a various of ways", wato ka yi join a hanyoyi kala kala. Akwai yadda za ka yi sign up like as a new users. So yawancin mu dai wanda suke mining na Fintopio, na san ba sabbi muke ba, yawancin mu already muna da account ɗin. So wani ɗan baiwa zai yi mamaki ya ce, "Ah, ya na ga email kuma na ga password, kuma ni ban san email ba, kuma lokacin da ka buɗe kai baka sa email ba, ka sa password ba?" So insha Allahu a wannan bidiyon duk zan nuna muku yadda ake wannan. So har yanzu dai ina roƙon ku da kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Ko da ace ba za ka taɓa subscribe ba, dan subscribe ɗin shine zai taimaka maka da mun ɗaura bidiyo a tura maka notification. Ko da ace baka taɓa subscribe ba, ka yi liking, ka yi sharing, hakan zai taimaka wa bidiyon algorithm ya ɗaga bidiyon. So abin da za ka yi shine, kai tsaye za ka taɓa nan inda aka sa Telegram, ga alamar Telegram gashi nan ina yawo da mouse ko kuma in ce wannan a yatsa na a kai, gashi nan ina yawo da shi. So kai tsaye za ka taɓa kan Telegram ɗin nan direct. Kai da ke already kana da mining ɗin shi a Telegram. So za mu taɓa open. So after mun taɓa open, zai kai mu Telegram ɗin mu direct. So za mu jira shi. Ina roƙon ku da idan ba ku taɓa subscribe ba, so kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Hakan zai matuƙar taimaka muku wurin da mun ɗaura bidiyo a tura muku notification. Sannan kada ku mance da wannan zazzafan group namu, link ɗin shi na description. Wanda ba su yi joining ba su je su yi joining. Kamar yadda kuka sani, gashi nan ya kawo Fintopio ɗinmu. Abin da ya sa ya kawo mu nan saboda wancan account ɗin nake, I think ba account ɗina nake ba. Okay, sorry. So za mu koma can Fintopio inda ya kai mu. So za mu ɗan yi back, ku ɗan yi haƙuri da Allah, saboda an ɗan samu issue ne. So zan ƙara taɓa Telegram kamar yadda kuka sani. So zan ƙara taɓa clicking akan Telegram sai in yi open. So bayan na yi open, zan jira shi ya buɗe. So zan jira shi ya buɗe yanzu. So gashi nan already ya buɗe. Da ya buɗe sai ya ce "Authorization was successful and now you can get to work." Suka ce mun already yanzu na riga na yi authorization, ya riga ya haɗe da wannan mining ɗin da nake yi. Idan ba ku mance ba, yawancin mu muna mining a Fintopio kuma ga application ɗin shi. Yanzu muna ƙoƙarin linking application da shi wannan Telegram ɗin. So abin da za mu yi, za mu taɓa nan go to application. So after na taɓa go to application, zan taɓa wannan link ɗin. Kada ku lura sosai, ko in taɓa open ko in taɓa wannan link ɗin. So almuhim dai ka taɓa wannan open ɗin. So bayan ka taɓa open ɗin nan, za mu jira shi authorization da kanshi. So za mu jira duk wannan loading ɗin da zai yi, za mu jira shi. Kada ku mance da subscribing da liking da share. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Masu buƙatar joining group ɗinmu na Telegram, link na comment na farko.
Sannan yana description. In na ce description, ina nufin da ka taɓa title na bidiyo za ka ga wasu bayanai sun bayyana, za ka ga link ɗin, za ka iya kwafan link ɗin ka je ka yi pasting ɗin shi a WhatsApp, sai ka taɓa sai kai ka group ɗin, ko kuma ka taɓa link ɗin a comment. So alhamdulillah, kamar yadda ku gani, gashi nan direct ya yi authorization ɗinmu direct zuwa shi cikin wato ainihin application ɗinmu. Daga Telegram mun taɓo link ya kawo mu cikin application ɗinmu. Alhamdulillah, successful, ya riga da ya yi linking, ya yi linking. In muka dawo nan ɓangaren Fintopio, kamar yadda kuke gani, idan muka zo nan ɓangaren Fintopio, gashi nan za mu yi clicking akan nan. Akwai ɓangare biyu, akwai wallet, akwai Fintopio. So wallet ɗin nan insha Allahu shi ma zan zo in yi bayanin yadda za a yi importing ɗinsa. Yawwa, kamar yadda kuka sani, gashi nan ya kawo mu cikin application ɗinmu na Fintopio. So bayan ya kawo mu cikin application ɗinmu, za mu taɓa nan a ɓangaren Fintopio, za mu je mu tabbatar da cewa eh, wannan fa application ɗin ya hau. Kamar yadda kuka sani, ga profile ɗina nan, ga profile ɗina nan ya hau, wanda sunana ne a Telegram kuma haka yake a nan. So wannan shine ga yanda ake log out, ga menene, ga settings, ga authorization method da dai sauransu. So za mu dawo ɓangaren wallet. So wani zai ce ya ake importing wallet? Idan ba ku mance ba, a can lokacin muna mining na Fintopio, a can akwai wallet ɗinmu wanda muna ganin komai da komai namu. So yadda za mu yi importing ɗin wannan wallet ɗin abu ne mai sauƙi. Kamar yadda kuka sani, a kowane wallet akwai passphrase. So wannan passphrase ɗin za mu je mu kwafo, sai mu zo mu yi pasting ɗinsa a nan. Wani ɗan uwa zai ce ya ake ɗauko passphrase sannan kuma a zo a yi pasting ɗinsa? So za mu yi clicking akan nan. In kuma new wallet za ka creating, za ka iya taɓa nan ka creating another one. So amma almuhim wanda ka importing wancan nakan zai fi ina ga. So za ka taɓa nan ka yi clicking import wallet. Idan ka yi clicking import wallet, sai mu koma Telegram. Sai mu koma can a ainihin mining ɗinmu na Fintopio a ainihin Telegram. So har yanzu ina roƙon ku da kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section game da wannan bidiyon. Yawwa, alhamdulillah, bayan mun riga mun download ɗin application na Fintopio, kuma yanzu muna ƙoƙarin shiga cikin Telegram bot na Fintopio. Za mu je mu kwafo passphrase wanda za mu yi importing ɗinsa a cikin application na Fintopio wanda already mun yi downloading ɗinsa. Sai dai kafin mu ɗauko wannan passphrase ɗin, idan baka yi subscribing ba, kada ka mance da subscribing. Dan na tabbata idan har ka kawo wannan gaɓa a wannan bidiyon, you are serious kuma kana da mai da hankali sosai. So a don haka ina roƙonka da kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka ma channel ɗin da ma kai baki ɗaya, kuma da an ɗaura bidiyo YouTube za su tura maka notification. So bayan mun shigo nan a ɓangaren, abin da za mu yi shine za mu zo nan ɓangaren settings. So bayan mun zo ɓangaren settings kamar haka, za mu yi clicking a nan ɓangaren inda aka sa a wallet. So za mu yi clicking akan wallet. So after mun yi clicking akan wallet, za mu taɓa nan inda aka sa DeFi. So ga inda aka sa DeFi, ga main wallet. So za mu yi clicking akan DeFi. A sorry, ba nan ya kamata in taɓa ba. Yi haƙuri, afwan. So za mu taɓa nan kan DeFi. So in aka inda muka taɓa nan kan DeFi ɗin nan, za mu yi clicking akan nan. So after mun yi clicking akan nan, gashi nan zai ce mana wallet name Mustapha, zai ce mana seed passphrase. Wannan shine passphrase ɗin da ake buƙata mu kwafo saboda YouTube policy suna da ƙa'idodi sosai. YouTube policy suna da ƙa'idodi sosai. So abin da ya kamata mu yi shine za mu taɓa nan a seed phrase ɗin nan, za mu kwafo wannan passphrase ɗin. Idan ka taɓa nan export, in ka yi clicking akan nan wurin, za ka ga wa'innan kalmomin naka ƙwara 12. Idan ka kwafo wannan kalmomin ƙwara 12, abin da ya sa baran shiga ba saboda security kuma saboda YouTube policy. Abin da ya kamata in yi shine ya kamata ku yi shine za ka taɓa nan export seed phrase ɗin nan. Idan ka yi clicking akan shi, da zaran ka yi clicking akan shi, gashi nan hannuna na yawo a kai, kana taɓa shi, da zaran ka taɓa shi za ka ga kalmomi ƙwara 12. Sai ka kwafo wa'innan kalmomin. Bari mu kwafo su yanzu. Sorry, afwan, baran bari ku ga wurin nan ba. So kada ku mance da subscribing da liking. So bayan ka yi copy, ka tabbata da cewa ka kwafo wa'innan kalmomin a cikin wannan wurin. Idan ka taɓa za ka ga kalmomi ƙwara 12. Walau ka sami pencil ka rubuta, walau in ka shiga ciki ma za ka yi scrolling ƙasa, za ka ga in ka ja ƙasa za ka ga an sa copy. Da zaran ka taɓa copy, gaba ɗayansu za su yi copy. So yanzu me za mu yi? Yanzu za mu koma cikin application ɗinmu na Fintopio. So gashi nan mun dawo application ɗinmu na Fintopio. Gashi nan ya kawo mu inda aka sa import wallet, sannan ga create new wallet. So almuhim, kamar yadda muka ce, ka ɗauko gwanda ka importing wallet. So za mu taɓa import wallet. Idan muka taɓa import, kai tsaye zai bayyano mana a inda za mu yi pasting wa'innan recovery answers ɗin. So abin da ya kamata ka yi, ɗan uwa, already na san cewa yanzu Ka riga da ka kwafo wa'innan passphrase ɗin. Abin da za ka yi kawai, za ka zo ka jera su a nan. Walau ka kwafo su tun daga number 1, number 2, number 3, number 4 har zuwa 12. Walau kuma ka kwafo shi a yadda za ka kwafa, kana zuwa nan sai ka yi pasting. So wannan shine. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan. So alhamdulillah, already na riga na yi pasting wannan passphrase ɗin nan. Bayan na yi, yana in ƙoƙarin importing ne. Yanzu haka na riga na yi pasting ɗinsa. So zan jira shi sai ya yi wannan importing ɗin. Duba da babu network sosai, ku ɗan yi haƙuri. Akwai issue na network, so babu network. So kai ma kamar yadda na yi haka za ka yi. Bayan ka kwafo wannan passphrase ɗin, za ka yi pasting ɗinsa. Abin da ya sa ba zan nuna muku ba saboda security. Akwai security na ni ma ba zan bari a ga passphrase ɗina ba. Sannan bayan haka YouTube suna da policy da yawa. Ba sa bari ana nuna ire-iren waɗannan abubuwan. Hakan yana iya zama matsala ga shi videos ɗin na za a iya rufe bidiyon. So shi ya sa gwanda mutum ya yi shi cikin sauƙi, tunda dai ga shi na faɗa a baki yadda za a yi kuma na yi bayani dalla-dalla. Na tabbata da insha Allahu za ku fahimta. Gashi nan ya gama loading, sun ce "Your wallet is ready to use. Keep your secret recovery phrase safe. It is your responsibility." A kamar yadda na faɗa muku, ku je ku ajiye wannan passphrase ɗin safe. Akwai yadda ake ajiye shi, ana ajiye shi a email, sai ka yi saving ɗin shi as a draft. Hakan zai taimaka maka ko da ace ka canza waya, ka yi login ɗin email ɗinka, za ka iya samun sa a ciki. Amma in ka ajiye shi a cikin waya, da zarar wayar ta ɓace ko aka samu wani matsala, shi kenan. Amma email ko da yaushe za ka iya login ɗinsa ka using da shi. So kai tsaye za mu taɓa done. So bayan mun taɓa done, za ku ga wallet ɗinmu ya dawo exactly wanda, ko kuma in ce the same thing da wanda ke cikin Fintopio application ɗinmu. Za ku ga NFT menene da history na duk wani transaction da muka yi da dai sauransu. So wannan shine. Akwai ɓangaren selfie daga sama. Za ku ga dai application ɗin shi ma yadda kuka ga yadda Fintopio yake a can haka yake. So wannan shine. Idan muka zo nan ɓangaren Fintopio. So alhamdulillah, yanzu dai mun riga mun yi connecting na Fintopio. Mun riga mun yi connecting na Fintopio application da shi wannan Telegram bot ɗin. So wannan shine a ne zo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai matuƙar taimaka muku da mun ɗaura bidiyo a tura muku notification. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section game da wannan application ɗin. Sannan masu buƙatar joining group ɗinmu na Telegram, link na ƙasan comment. So wannan shine hanyar da ake connecting na Telegram, ko kuma in ce ake haɗa Telegram da shi wannan application ɗin na Fintopio. Insha Allah idan aka samu new update ko kuma wani ci gaba ko wani ƙarin bayani ko wani ƙarin haske, insha Allahu zan sanar da ku, kuma zan zo in yi bidiyo kuma zan faɗa a cikin group. Sannan almuhim ma shine a cikin group zan ringa komi da komi. So wanda baya cikin group ɗin nan, link na comment na farko, da ya taɓa zai kai shi. Allah ya taimake mu ya sa mu dace.